Idan babu rayuwa akwai mutuwa. Idan kana tare da 'ya'yanka, wata rana an kai ne yau, gobe ba kai ba ne ba. So idan ka kyautata rayuwar wani, kamar ka kyautata naka ne. Duk wanda kai baka san wanda zaka mora ba, ta yi kai dan kanka akan kama dan naka ba lalle ka more shi ba. A taimaka wa ƙananan yara mu, especially marayu da suka rasa iyayensu. Su ma almajirai, ba wai dan sun rasa iyayensu ba ma dai ba sa tare da su, amma a yi ƙoƙari a duba su, a duba tarbiyyarsu da kuma iliminsu. Shi ɗa na kowa ne, kuma a matsayinmu na iyaye ya kamata mu kyautata rayuwar 'ya'yanmu. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya jawo hankalina, duba da yanayi da muka tsinci kanmu a cikin wannan lokacin da ake samun yara da yawa da ba sa zuwa makaranta. Kuma ba wai yara kawai na cikin gida ba, mafi yawansu akan same su marayu ne ko kuma almajirai. Almajirai za ta iya yiwuwa akwai iyayensu, amma kuma sun baro wajajensu sun taho wani state ɗin inda suke zuwa suna barace-barace. To kuma za su iya girma a cikinsu ne ake samun ɓata gari saboda rashin abin yi. Za su girma ba ilimi, ba su san ya kamata ba, ba su san abin da ya kamata su yi ba. Za su samu ilimin karatun Kur'ani, amma kuma tarbiyya da abin da ya kamata su yi ba su sani ba. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya jawo hankalinmu ganin ya kamata a ce mun gyara yaran da za su taso nan gaba, tunda su yara su ne manyan gobe. Idan muka kyautata rayuwarsu, to a nan ne za mu samu generation nan gaba da za mu yi alfahari da su.
Kasancewar yankin arewa maso yammacin Najeriya su ne jihohin da suka fi yawan yara waɗanda ba sa zuwa makaranta, wanda ciki har da jihar Kano da jihar Jigawa. A kasancewar suna da ƙauyuka da dama waɗanda ake da yara waɗanda ba sa zuwa makaranta, wasu ma a iya cewa makarantu ba su je musu ba. A wani ƙoƙari kike yi wajen ganin wannan shiri da kika bullo da shi ya ratsa cikin waɗannan wuraren don ganin cewa su ma an dama da su?
Eto, alhamdulillah, akwai 'yan dabaru da muka yi tun da a Jigawa muna da Emirate Council guda biyar. To sai muka ɗauki dukansu biyar ɗin muka fara ɗaya bayan ɗaya. Yanzu mun kai guda huɗu, ɗaya ne kawai ba mu je ba. Kuma idan muka tashi, ba wai muna ɗiban kawai yaran 'yan siyasa ba ne ba, a'a. Mukan yi amfani da wannan masu zaman kansu, NGOs haka, muna amfani da su da za mu ce su ba mu wasu daga cikin yaran da suke area su. Kuma muna amfani da masarautu, tun da duk su ne in aka fara tun daga kan masarauta har zuwa ƙasa, su mai unguwa, su dagaci haka har ƙasa, za mu samu wanda za mu ce to ku kun fi mu sanin cikin unguwannin nan, muna buƙatar yaran da yake ba su da galihu ko kuma ba su da gata ko ba sa zuwa makaranta, ko kuma wanda ake ganin suna tashi da irin ko fitina ko wani abu haka wanda yake za mu iya tara abin tun suna yara. To muna ƙoƙarin mu ga an mayar da su makaranta kuma an sama musu sauƙin yadda za su je makaranta. Kuma alhamdulillahi makarantu a Jigawa kyauta ne, makarantun yara kyauta ne. To wannan gaskiya ya taimaka sosai, wanda yake an ka yaro ya samu ilimi kyauta, abin da yake buƙata bai wuce uniform da su littattafai da 'yan kayan rubutu ba. So muna samar musu da wannan. To His Excellency Malam Umar Namadi gaskiya shine ma ƙarfin gwiwar, tunda a cikin ajandojinsa guda 12 ya haɗa da ilimi. To kuma muna aiki akan abin da ya ɗora mu ne. To shine ƙarfin gwiwar mu, kuma abubuwan da yake muke shiga ciki mu kuma a ɓangaren mu na mata muke shiga abin da ya shafi su kuma matan muke ƙara faɗaɗawa muke yi saboda mu tabbatar an cimma nasarar buƙatar da ake da ita.
A ƙarshe, menene saƙonki ga al'umma, musamman waɗanda suke faɗin Najeriya gaba ɗaya, waɗanda suke jin yaren Hausa, a wajen ganin an yi motivating ɗinsu su ci gaba da nuna ingancin shi ilimi?
Ito kira zan yi ga mata da kuma masu hannu da shuni da kowa ya duba, idan babu rayuwa akwai mutuwa. Idan kana tare da 'ya'yanka, wata rana an kai ne yau, gobe ba kai ba ne ba. So idan ka kyautata rayuwar wani, kamar ka kyautata naka ne. Duk wanda kai baka san wanda zaka mora ba, ta yi kai dan kanka akan kama dan naka ba lalle ka more shi ba. Amma idan ka kyautata wa dan wani ko kuma wani da yake cikin al'umma, ko kai baka mora ba, al'umma za ta mora. To don haka muna kira da 'yan uwa mata da kuma mazan ma dai da a taimaka wa ƙananan yara mu, especially marayu da suka rasa iyayensu. Su ma almajirai, ba wai don sun rasa iyayensu ba ma dai ba sa tare da su, amma a yi ƙoƙari a duba su, a duba tarbiyyarsu da kuma iliminsu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.